الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, wacce take ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, wanda aka sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau muna 18 ne ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 18 kenan ga watan uku, 2025. Cikin jeren giyar karatuttukanmu Wannan shine karatu na 15, kuma za mu tashi a Suratul Tatfif, lambar aya ta 15. Muna neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana agaji wurin karanta daidai da fassara daidai da fahimtar daidai. Abinda muka gaza, Allah ya iya mana, wanda kuma muka iya, Allah ba mu ikon aiki da shi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana gaba ɗaya a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Na'am.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya ce thumma innahum lasalul jahim. Allah sai ya ci gaba da ba mu kanun labarai na abin da zai kasantu ga waɗannan waɗanda aka sha makance tsakaninsu da Allah. Bayan Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, sannan su ɗinnan game da Ubangijinsu a wannan inin an sha makance, ba za su ga Allah ba. Ina ganin karatun Malam Dr. Bashir Al-Furqan da ya karanta irin wannan aya da irin hadisan da suke nuna waɗannan Allah ba zai kalle su ba, ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Me yasa? Saboda yau kiyama ta tashi Allah ya ce ko kallon ka ba zai yi ba. Na'am, wani takaici, wani asara ya kai wannan? Akwai asarar da tafi wannan? Ka tashi a fagen alkiyama Allah ya ce ba zai kalle ka ba. Allah ka mana sutura. Shi yasa duk abin da ake ciki, babu abin da ke lausasa zukata kamar al'amari na tashin alkiyama. Babu haɗari na farko kamar shiga kabari. Yau a ce da gadonka, da kaiwa da komowanka, da kicin ɗinka, da komai, na'am, a zare ka daga wannan gurin, a je a tona kabari, a sanya ka a cikin kabari. Na'am, me fi haka tashin hankali? A bar ka kai kaɗai. Malam Musa. Mun gane wannan da kyau ko? Babu abin da ya kai wannan tashin hankali. Abu ne wanda duk wani firgici da razani yana ƙarƙashin wannan. Domin babu abin da ya kai tashin hankali ka ganka kai ɗaya, wanda duk za su zo baƙi ne, ba su san ka ba, kuma la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saɓa wa Allah bisa ga abin da Allah musu umarni, kuma duk abin da Allah ya ce su yi suna yi. Akwai tashin hankalin da ya fi wannan? Thumma innahum lasalul jahim. Sannan su ɗin nan, kafiran nan, bayan an sha makance tsakaninsu da Ubangiji, lasalul jahim, sannan kuma za su shiga wutar jahannama.
Za su shiga wuta. Ai la dakhiluna nar, su ɗin nan za a tursasa musu shiga wuta, kuma za a ƙona su da wannan wuta. Thumma yuqalu, sannan a dingi faɗa wa waɗanda suka kasance khaza'inuha, ma'ana waɗanda suke kula da wuta, mala'ikun da ke gadin wuta, sai a ce da su, sai su dinga faɗa ga waɗannan da za su shiga wutar. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukazzibun. Sai waɗannan khazanatuha, masu gadin wuta, su dinga gaya wa kafiran da za su shiga wutar, sai su ce hadal azab, kun ga wannan azaban shine allazi kuntum tukadzibuna, shine wanda da a duniya kuke karyatawa, kuna ga kamar ba za ku shigo ta ba, yau ga kuna. Kalla.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Allah madaukakin sarki ya ce kalla a aha. Muqatil yake cewa ai la yu'minu bil azabi alladhi yasla. A aha, kaga kaico bai yi imani da ma wutan da zai je shiga ba, duk wa'azin da kake masa yana ganin kamar ba zai je shige ta ba. Sai Allah yake cewa inna kitabal abrari lafi illiyin, lallai littafin mu'minai masu yi wa Allah ɗa'a, al'abrar kenan, masu yi wa Allah ɗa'a, mu'minai na gaskiya, mu'minan kirki, lallai littattafansu lafi illiyin, yana cikin al'illi. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan illi suka ce wani guri ne a can saman bakwai, yana ƙarƙashin al'arshin Allah. Al'imam Ibn Abbas ya ce wani lauh ne, ma'ana wani allo ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake sa ake rubuta sunayen an aljanna a jiki, da gidan da mutum zai zauna a ranar tashin alkiyama idan aka tashi alkiyama. Shin yana hawa na ɗaya ne, ko na biyu ne, ko na 100 ne? Duka dai Allah zai sa lamban gidansa da lamban hawan da lambar gidan da za a bashi. Sai ya ce an yi wannan allo ne da zabarjad, kuma kore ne allon. An rataye wannan allon a ƙarƙashin al'arshin Allah, wanda za a dinga rubuta kalolin ayyukan bayi a jiki. Ka'ab ya ce wata ƙa'ima ne tana gefen daman al'arshin Ubangiji. Don haka a wannan tana daidai Sidratul Muntaha. Allah Maɗaukakin sarki ya rataya ta domin a dinga rubuta Sunayen bayin Allah da za su shiga aljanna. Kai kamar mai tambaya ya yi tambaya, wa ma adraka ma illiyu? Allah ya ce, me ya sanar da kai me ake kira illiyu? Sai ce kitabun marqum, littafi ne rubutacce ko littafi ne da aka yi wa lambobi, wanda aka rubuta kalolin ayyukan bayi kamar yadda aka rubuta sunayen kafirai a Sijjin. Waɗansu suka ce sunaye ne na waɗanda suka kasance masu gaba da Allah Maɗaukakin Sarki. Mun gane, waɗanda aka rubuta a Sijjin. Illi kuma sunayen mutanen kirki ne wanda Allah ya tattali waɗannan sunayen saboda karimci na Allah Maɗaukakin Sarki, aka ƙaddamar da shi, aka sanya shi, aka masa raƙami. Mutum na kaza yana lambar aljanna a kaza, domin aljannatan suna da yawa, kowanne mataki-mataki ne, kamar yadda mahafizin Alƙur'ani Allah zai ce masa iqra wartaqi, karanta ka hauhawa, adadin iya inda haddanka ya ƙare na Alƙur'ani, to nan ne iya matsayin matakinka na aljanna. Iqra wartaqi, karanta ka haura. Mun gane wannan da kyau ko? Gurin a nan ne mala'iku ke kaiwa su komo, domin littafin fajirai shi ma an rubuta shi yana cikin Sijjin. Nan kuma nan ne inda matattarar shaiɗanu da Iblis suke zaune, kamar yadda muka yi. Wancan kaga guri ne na abin nan na shaiɗan ko da shi da rundunarsa. Wannan kuma illi kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce ko wani guri ne da ake sanya arqam, sunayen waɗanda suka mutu da lambobinsu da kuma gidajen, lambobin gidajensu na aljanna. Sai Allah ya ce in yashhaduhul muqarrabun, mala'iku su ne suke kaiwa su komo a wannan gurin, su kai su komo, su kai su komo. Idan sun tashi hawa sama gurin Ubangiji, za su dinga kewayawa gurin wannan allon yana rataye, suna kaiwa su komo a daidai wannan gurin. Can kuma Sijjin, suwa suke kaiwa su komo a gurin? Na'am, Iblis, kamar yadda muka karanta a baya. Nan kuma suwaye masu kaiwa su komo? Mala'ikun Allah. To kai daga ji ka san cewa lalle mutanen kirki su ne Allah Maɗaukakin Sarki zai rubuta sunayensu a cikin guri wanda ya kasance mai kyawu. Idan ka ji kaiwa da komowa na mala'iku a guri, ai ka san cewa gurin mai kyau ne. Haka ne? Allah ka sa sunayenmu a gurin yake rubuce, kuma yana rubuce a gurin ne dindindin har abada, har a tashi alkiyama. Allah kar ka goge sunayenmu daga cikin sunayen ɗan aljanna. Alal ara'iki yanzurun, suna kan gadajensu, yanzuruna, suna kallon junansu. Haka ne? Ma'ana ɗan aljanna zai kunna Kwamfutarsa ne, sai a yi mai, sai a soma tattaunawa through Zoom. Zoom na gaskiya ke za ka yi search, ka ce ina son ganin wani, sai a hasko maka shi, kana kallon shi yana kallon ka. Da idan an ce wane yana ƙasa kaza zai ga wane a ƙasa kaza, ba za a gaskata wannan. Lokacin da aka soma email, kafin email mai aka fara yi? Fax ko? Shine mutum ya rubuta abu sai a yi scanning ɗinta a wata ƙasa, fax kenan. Aka zo aka samu email, mutum zai tura saƙo, in an buɗe a ga saƙo, ana ta mamaki. Aka zo aka samu waya tangaraho, wanda duk da ni zamanin fax ana da wannan. Kaga ƙatuwar waya gyarara gyarara, kaga an taho da gudu, ana kira, ana kira, a zo a ɗaga. Lokacin da handset ya zo ƙasar nan, wani ƙauyanci ne ba a yi ba? GSM ga sabuwar matsala. G ga S sabuwar M matsala. GSM da ta zo, wannan 3310 ɗin, wanda yanzu ya kamata in ɗan acaɓa ya ɗauke ka, na'am, ka hau, to ya kamata idan ka sauka ka biya kuɗin acaɓa da ta ɗauko maka wannan saboda nauyin. Amma shugaban ƙasa ita ke riƙe a lokaci. Na'am. Idan an zo aka tsaya ana kiran waya, za ka ga mutum yana ɗaga wayar, sabis yana yankewa, ka ga mutum hularsa tana kallon sama. Nan ne za ka ga matasan wannan lokacin suka dinga raɗa mutane suna. Ina jinka, jinka, ina jinka, ma'ana i magana ina jinka. Mutum sirri ne fa, in yayi a hankali ana ji, ma za ka ga ya fito ƙofar gida, ya ƙara mata area, yana ihu, yana ina jinka, ka ce me? In ya gama kuma talakawan anguwa sai a taru. To wallahi ina Lagos, daga Lagos ya bugo mu. Alhaji Lagos. Sai a zauna a yi zaman ayyaji rundu. Ana mamaki. Ko aka zo aka soma samun wasu abubuwa na ture-ture, infrared ne, 2go ne, tuwaye ne, ko?
2001, unit, akwai wanda sana'arsu su unit ne a Abuja, su zauna a bakin Paypal, suna ana siya ₦5 kowane unit ɗaya, a zo a yi layi ana waya ana biya.
Haka ne. Mutum zai je shi ya siyo data, ya siyo airtime, ko ya zo ya zauna ana layi.
unit,
Wannan bai da waya amma yana da lambar wayan wani. Kaga ya zo shi an buga ya biya kuɗi, sai a duba a ga recharge nawa ne, ya ce 200, sai zare bayar, sai ya komo gida yana faɗi. Shi fa ba tashi ba ne waya. Amma yanzu ga shi na ya zama almajirai suna da manya-manyan wayoyi, ana video call, ana kaza, ana kaza.
Don Allah ya baka labari, kaga kafiran da ba su yi imani da waɗannan ba. Mun gane da Allah ya ce alal ara'iki yanzuru, yaya za a yi mutum yana gidan shi, kana gidanka, ka kalle shi? Amma yanzu akwai wani mai shakkun haka zai faru a cikinku? To shi yasa Ƙur'ani ya dace da kowane irin zamani da lokaci. Har yanzu kuma ko ba a wuce wannan lokacin ba, wani abu kuma zai zo ya zo nan gaba har a ga riƙe waya ma ya zama matsala. Yanzu idan an ce muku kuɗi za a dinga ciniki ba kuɗi, za ku yarda? Tsofi za su yarda? Yanzu ga shi nan sai a yi ciniki, nawa ne? In ka ce 100,000 ne, kana da lambar mai banki? Eh, faɗa mun. Sai a tura ma iska, daga iska sai ya koma cikin iska. Tsakaninka da Allah, abin da ya sauka ka yarda cewa kuɗinka ne, ka gan shi? Bai ishe mu wa'azi ba.
Ga lambobi.
Na?
Ga lambobi kawai zai gani.
Lambobi ne kawai, sai ka ga lamba ya ƙaru, kai ma kuma naka ya ragu. Yanzu ko da airtime ɗin nan ka zo za ka saya, in kana da mobile ya za ka yi? Sai ka yi recharging wayarka da kuɗi a cikin wayarka, ka ƙara kuɗi don samun airtime da data a cikin ina? A cikin wayarka kai kaɗai. Ka yi transfer ɗin kuɗi daga bankinka zuwa kan wayanka, daga kan wayanka ka yi liquidizing ɗinsa ya koma mai data, ya koma mai airtime. Ka tattauna da wanda za ka tattauna, ya dinga sako maka cewa kuɗinka ba ya kusa ƙarewa, kuma ka yarda. Yana reading a matsayin kuɗinka ne ake ci, amma iska take ba. Kuma kowa ya yarda ya nutsu. Ga Moniepoint, Moniepoint ne da kuma mai OPay da lambar wayanka ko za ka buɗe account. Idan an ce maka ina ne gurin, ina ne ofishinsu, kana gida ne za ka buɗe abin nan, kuma kowa ya yarda. To shi yasa za ka gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ke da zamani, shi ke juya ta. Don ya ce maka alal ara'iki yanzuru, suna kan gadajensu suna kallo. Innal abrar lafi na'im, ko lallai al abrar, masu aikin nagarta, lafi na'im, suna cikin ni'imar Ubangiji. Alal ara'iki yanzuru, suna kan gadajensu suna kallon junansu. Ba wanda zai fassara maka wannan da sahihiyar yaƙini kamar mutumin yanzu.
Gaskiya.
Shi yasa Allah da ya tashi bayyana irin wannan sai yake cewa za ka ga ɗan wuta da ɗan aljanna. Ɗan aljanna idan sun zauna da sauran 'yan aljanna, zai dinga ba su labarin wani da ya aiki na fasikanci cikin abokanansa, cikin mutanensa, ya yi masa gargaɗi ya ƙi ji. In ya ba su labari za su ce, "O, yanzu wani kuma yana nan?" Qala inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Zai ce ni ina da aboki, ina da ƙarini, yana tambaya, shin yanzu wannan gaske ne? A idza mitna wa kunna turaba, Wa izaman, yanzu idan muka mutu muka zamo ƙasusuwa rididdigaggu, shin za mu kasance ababen tayarwa har a mana hisabin nan da kake cewa za a yi mana hisabi? Kaga ya ƙaryata a nan duniya. Suna cewa o yanzu haka ya faru, fattala sai ce to bari in sace mana mu gan shi. Fara'ahu fi sawa'il jahim, sai gan shi a tsakiyar wuta, cikin wuta, sai su dinga tattaunawa da shi. Wannan yana gwada maka 'yan aljanna kuma wannan zai zo yana kallon wannan suna tattauna. Sai malamai suka ce 'yan aljanna ba su ziyartar juna a gidajensu. Me yasa? Saboda aikin da na yi ba irin wanda kai ba ne. Duk gida-gida ne. Ni na cika gidana da lambuna da kalolin bishiyoyi, kai kuma gidanka babu bishiyoyi da yawa, domin baka yawaita cewa la haula wala quwwata illa billahi. Ya ga wasu sun fara. Domin faɗin la haula wala quwwata illa billah yana nufin dashe ne ɗaya daga cikin dashen gidan aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi la haula wala quwwata illa billah, lalle Allah maɗaukin sarki zai dasa mishi itaciyar dibinuwa a gidan aljanna. To duk wanda yake so gidajensa na aljanna, gidansa na aljanna ya zamo mai yawan lambuna ne, sai ya dingi yin wannan yana yawan maimaitawa. Mun gane wannan da kyau ko? Me ya kawo wannan shine yadda da amincewa lalle babu tsumi babu dabara sai ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsantsan imani da tsantsan taƙawa ita take kawowa mai wannan lamarin mutum ya ji cewa lalle ya sakankance Allah Maɗaukakin sarki shi ke da komai, shi ke da iko akan komai. Allah ka ba mu ikon karanta la haula wala quwwata illa billah. Wato da mutane sun gane faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, da sun kuɓuta daga abubuwa da yawa. Duk abin da ka ga ya fi ƙarfinka, to ka dingi la haula kawai. Ka yawaita yin me? La haula wala quwwata illa billahi al-ali. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Akwai wani babban malami da ya ba mu wannan sirrin, ya ce akwai abubuwan da ya riƙe ya shiga cikin matsala da damuwa da tashin hankali, ma da ya riƙe su wallahi sai da Allah ya fitar da shi. Har ya faɗi sigogi da ya dinga amfani da su, ya ce shi ga abin da ya riƙe. Na farko ya riƙi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ji wannan? In kun lura ai lafazan suna da yawa, amma wannan lafazin akwai mai yuhyi wa yumitu, to wannan babu yuhyi wa yumitu a cikinta, tare da cewa mai yuhyi wa yumitu ya fi ƙarfi saboda akwai mai kamar alhayyu alqayyum a ciki. To amma da ya ce ya riƙi iya wannan, shi wanda ya jarraba ya gani, to shi yake ya ce ya dinga yin wannan, ma'ana ba adadi. Mun gane? Ɗaya ke. Abu na biyu, ya dingi yin la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akwai la haula wa la quwwata illa billahi a shiru yayi.
Amma al'aliyu al'azim, in kun lura duk lokacin da uluwin Allah aka tashi kambama sha'anin Allah da al'ali al'aliyu, kana nufin babu wani wanda yake sama da shi. Shi yasa idan mutum ya faɗi sujuda, ai ya gama iya ƙasƙanta kanshi, domin ya turbuɗe hancin shi da goshinsa mai daraja a ƙasa, to sai ce subhana rabbiyal a'la. To me al-aliyul azim ita ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Sai na uku ya ce istighfari. Istighfarin wanne? Yace astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ina neman gafarar Allah, ina tuba zuwa gare shi. Na biyar, na huɗu shine istighfari, abunan salatin annabi. Salatin annabin kuma Ibrahimiyya, ka ji ba banda wanda aka zo da siyada a jiki, banda kuma ƙare-ƙare. Bari ka ji sigar da muka ji ya faɗa. Sai ce sai mutum ya dinga cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba shi ba, wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wasu ala wa barakta ala Ibrahim wa a yadda ka ji wannan siga. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga akwai wasu fil alamin innaka Hamidum fil alam, to babu fil alamin a wannan. Yace ina ma da wani mai babbar matsala, mai wani tashin hankali, mai wani damuwa da yake ganin kamar al'amari ya cushe mishi, ya ɗauki wannan ya dinga yi zuwa wata 3, ko da lamarin ya kauce ko bai kauce bai cika wata 3 nan yana yi. Kaga dai sa ƙa'idar wata 3 ba dole ba, sannan kuma bai ba da iya adadi ba. Me ake so? Numfarfashinka ya saba. Zai yi wuya kuma kaga kai wata 3 kana abu guda ɗaya bai zama sabo a gare ka ba, sai ya zamo maka hanyar jirgin mun tsiran da kafin bala'i ya sauka Allah ya tarwatsa shi. Ban sani ba ko jama'a sun gane wannan. Na'am. Mun fahimci wannan da kyau. To ƙarƙashin wannan ko to sai ya zama 'yan aljanna wani ya yi wannan da yawa, wani kuma bai yi ba. Akwai hadisi mai banƙaye wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo yake cewa, ya manzan Allah, a cikin addu'o'ina zan sanya maka kashi ɗaya a cikin uku, zan ba ka kashi ɗaya, dinga yi kaina kashi nawa? Biyu. Yace da za ka ƙara da zai fi maka. Yace zan raba biyu, dinga yi maka rabi, in yi wa kaina rabi. Sai ya ce da za ka yi ka kyauta, amma.
Amma da za ka yi sama da haka da ya fi maka. Ya ce to zan ma kashi biyu, ni in yi wa kaina kashi ɗaya. Sai ya ce ka kyauta, ina ma da za ka ƙara. Ya ce to duk zan sanya duk abin da kawai zan yi na addu'a, zan yi maka salati a kayi. Ya ce idan in dai haka ne, tukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk, za a isa maka da dukkanin damuwowinka. Duk wata matsala ba sai ka zo kuma kana roƙo ga matsala ba za ma ta zo ba. Wa yughfaru dhanbuk, sannan kuma za a gafarta zunubanka. Me kake nema? Yawaita yi wa Annabi salati. Babu wani baƙin ciki da zai zauna a zukatan masu yawan istighfari da yawa Annabi salati. To dubi waɗannan. To wannan fa mujarrab na wani malami ne, akwai kuma mujarrabat na waɗansu malamai da suka yi ta yi kuma Allah ya isa musu ya kai musu gata. Yanzu ba jiya ne ko shekaran jiya nake faɗan kalan istighfari ba, wanda ni na yi ta ta ci, ta ci ma cin da har ka rasa ma me za ka ce. Ka gani kuma wannan na jarraba, Allah kuma ya haska min haskensa a cikin wannan. Na'am, kowanne da nashi, wani kuma sai ya ce ya yi kaza, Allah ya isan masa da yin kaza. To bari ba ku sirrin duka waɗannan abubuwan. Sirrin shine sakankancewa da yaƙini in kai ka yarda Allah yana ji kuma zai amsa. Ba kawai ka zauna da mai ɗan tsallen kwaɗon nan a hannunka ba, kullum kana yi. As, as, as. Kamar mai koran awaki, kamar mai koran kaji. Shi yasa wani malami ke cewa istighfari tun zamanin da kuwa yanzu ba. Yace istighfarin da mutane yanzu suke yi ko, to ita kanta ya kamata su yi wa mata istighfari, saboda wasu san wa suke kira ba. Wato shi yasa ka san Allah, ka san Allah, ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ka bauta ni. Idan ba ku sanni ba, ta ya za ku yi bautan ta yadda ya cancanta a bauta ni? Mun kiyaye. Innal abrar, lalle waɗanda suka yi aikin nagarta, masu yi wa Allah ɗa'a, lafi na'im, wallahi suna cikin ni'ima. Yanzu ko da daga nan in ka tashi za ka fita ka tafi gida, daga nan wallahi sai ka gane da kana cikin ni'ima ne, domin yanzu ga rumfa, ga mai sama rufi ne, ga AC ta wani gurin, ga mai, ga fankoki, ga kaza haka ko idan ka fita sai ka ji cewa lalle kana nutsuwa. Wallahi bai wuce sati ba, wani ɗalibi daga cikin ɗalibai na ya bugo mun waya, ya ce akaramakallahu, ina nan bana Gombe, amma wata aya na karanta ne ta kuka yau da yamma. Ta ce wace aya ne? Ya ce lokacin da 'yan wuta za su kira 'yan aljanna, lokacin da suke kallon su, suna tattaunawa da su, suna ganin shawagi da jin daɗi, za ka ji suna cewa an afidu alaina min al-ma aw mimma razaqakum Allah. Don Allah ku ba mu ruwan wurin kunna, na nan mai zafi ne. Afidu alaina min al-ma, ku karanyo mana ruwa irin taku, aw mimma razaqakum Allah, ko daga abin da Allah ya azurta ku da shi.
Na ni'ima ku ba mu, ga halin da muke ciki. Ya ce wallahi ayan ya gagara ƙarasa ta, aka yi dingin kuka. Shi ne ya ce bari ya kira ne, ce wallahi a ranar ya sha wahala ne na zafin rana, ya zo ya zauna a inuwa, inuwar tana busa zafi, sai karanta, yana karanta Alkur'ani domin sauka da ake neman kowa ɗan dinga yi ko ba komai a wannan wata. Ya ce da ya zo ayar, wallahi haka ya gagara karanta gaban, haka ya ajiye dinga kuka, ba zai karantu ba, ayar ya ce ya gagara karasa. Alam ya'tikum rusulun minkum, mala'ikun wuta kuma suna cewa manzanni ba su zo muku ba, masu wa'azi ba su je muku ba ne. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ko suna yi muku gargaɗi game da irin wannan zai zo muku. Tilas suka ce bala, wallahi sun mana wa'azi, amma mun ƙaryata shi. Allah ya so. Alal ara'iki yanzurun, muna taɗin 'yan aljanna, kowa ya ji a ran shi Allah ya sa mu daga cikin 'yan aljanna. Suna kallon junansu zuwa ga abin da Allah ya ba su na karimci da ni'ima, sai kuma su yi sacin 'yan wuta waɗanda suka yi ta musu izgilanci, suna kallon su, yanzuruna ila aduwwihim, suna kallon waɗanda suka kasance maƙiyansu a nan duniya, kaifa yu'azzabun, ta ya ake musu azaba. Suna leƙa wuta sai su ga wani an sagale shi, kan shi na ƙasa, ƙwaƙwalwar shi na zuba, amma ana gasa shi yana ihu, an ɗaure ƙafafuwan shi, an ɗaure hannayen shi ta ƙasa, ba yadda za a yi yunƙuro domin ya zauna. Ga wani an koro shi, ana dukan shi, ana kaɗa shi, ana wartaka shi. Malamai suka ce yana gudu, amma cikin shi ya fashe kuma yana jan uwar hanjinsa. Kamar yadda ne saniya take jan ragama, abin nan, abin da ake garma. Na yana tafiya yana ihu. Shi yasa suka ce ƙarshe 'yan wuta za a rufe idanunsu, a rufe kunnuwansu, domin 'yan wuta suna tsayawa kallon 'yan wuta. Wani azabar da ake masa a wuta ko in ya gana wani sai ya tsaya kallo. Shi kanshi ya san azabar da ake masa mai sauƙi ne ga wanda yake cin azaba. Waɗansu kuma za su je a tara su, sai a ce telolin 'yan wuta su ɗinka musu karin kaya, za a musu wata irin kaya na man gero. Sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhuhum an-nar. An sanya musu rigunan ƙarfe wanda ya jajir, an manna musu a jiki, sannan kuma ga wuta ya lulluɓe su. Allah ya tsare su. Waɗannan 'yan
aljannan suna kallon junansu. Ta'rifu fi wujuhihim, ta ya za a yi ka gane su? Daga kallon fusakunsu ko za ka ga a cikin fuskokinsu nadratan, wani haske da walƙiya yana gudana na an-na'im, na ni'ima. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, za su dinga ganin fusakunsu yana walƙiya, da wainiya yana haske saboda tsabar ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki zai musu. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mu daga cikin waɗannan mutane da za su samu wannan ni'ima ranar tashin alkiyama. Za mu tashi Akan ayar da take magana yusqawna min rahiqin makhtum. Kafin nan, abu na ƙarshe da zan jawo hankalin mutane, gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗan taɓa karatu ne kaɗan, sai mu yi bayani game da goman ƙarshen watan Ramadana, me yake tattare da shi, me yake na ni'ima a ciki, menene kuma abin da ya dace bayi su tattala game da tunkarar wannan. Allah ya mana amin. Na'am. هذا بالله التوفيق، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Ne zo ka yi tambayoyi daga baya. Aka kawo wanda aka kawo aka sanar da wani.